Ƙwaƙwalwa take, ƙwaƙwalwa kuma tana canjawa. Ko ku lura da wannan ba? Da miyar yakuwa ke burge ka, daga baya sai ƙwaƙwalwa ta canja, ka ce ka fi son miyar kuka. Ita matsalar ƙwaƙwalwa ke canjawa take. Shi yasa biɗa na
Kai ka san wahabiyanci kawai addinin iskanci ne, addinin Buda ma ya fi wahabiyanci tabbata. Ni na rasa wannan tunani. Al'ummar manzo Allah, ina waɗannan mutanen suka ji hankalinku? La ilaha illallah ta zama biɗa. Kuma wai da kamar wai matsalar daga ƙwaƙwalwa ne, in kana son miyar taushe sai ka zo kana son miyan kuka. To ina laifi? Yau ai kamar Qur'ani ne, in inda wanda aka fara zagi a wannan ɓangaren Kabiru, sai ka fara zagin masu cewa wannan yana jin karatun Sudais, wannan yau kuma yana jin karatun Shuraim.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sheikh Abul Fatai Sani Attijani ya yi mai da zazzafan raddi tare da amsa zuwa ga babban malamin izalan nan, wato Malam Kabiru Gombe, a sakamakon fitowa da Malam Kabiru Gombe ya nuna cewa zikiri da 'yan ɗariƙa suke yi biɗa ne, ba daidai ba ne, inda Malam Kabiru Gombe ya karanto lafazai-lafazai na zikiri da 'yan ɗariƙa suke yi na la ilaha illallahu da mabambanta kari da suke yi, inda ya tabbatar yake tabbatarwa da jama'a cewa wannan ba daidai ba ne ba, biɗa ne, bai kamata a irin wannan ba. Sheikh Abul Fatih Sani Attijani ya fito ya bashi zazzafan raddi tare da bashi hujja a cikin Alƙur'ani da hadisi da maganganu na magabata da yake nuna cewa abin da ake yi yana da asali, zikirin da ake yi yana da asali, yana da asali, ba da molanka ake ba, da ya ƙara bashi hujja a cikin ya bashi ƙara bashi hujja a cikin kalolin ƙira'a na Alƙur'ani da ake yi na lafazi, wanda za ka ga an ce wannan ƙira'ar Sudais ce, wannan ƙira'ar Shuraim ce, inda ya ba shi amsa da ya ƙara masa da wannan cewa to ashe kenan wannan za a iya cewa ba daidai ba ne koya ba abin yake. Amma a biyo mu yanzu a wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai albarka don jin zazzafan wannan raddi da Sheikh Abul Fatai Sani Attijani zuwa ga Kabiru Gombe. A yi sauraro lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، صلاة تعرفنا بها إياه. Baya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, a wannan wani ɗai takaitaccen saƙo ne da kuma nasiha ga wanda Allah yana da rabo a cikin wahabiya, da kuma bayyana wa duniya haƙiƙanin abin da wahabiya suke kai na cewan suna kiran mutane zuwa ga sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma da awansu tana cin karo da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, bal da'awar tasu tana yaƙi da haƙiƙanin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da shi na sunnarsa wacce take mai tsarki, wanda ya kamata duniya su fahimta. Idan sun ji sun ce suna kira zuwa ga sunna, to su dinga bambancewa sunnar wa, ba sunnar ba matsala kawai a saki sunna haka, a'a, sunnan wa? Sunnan manzo Allah ko sunnan son zuciyansu ko sunnan malamansu? Wanda ya kamata duniya a fahimci haka, domin yana ɗaya daga cikin abubuwan da kullum muke gaya wa duniya. Idan sun ce suna kira zuwa ga sunna, to ya kamata a tambaye su wace irin sunna, wace irin sunna, sunnar wa kuke kira? Domin abubuwan da suke kamar maganar da zan yi yanzu na ɗaya daga cikin malamin su Kabiru Gombe, gashi na zo da shi yanzu wanda zan sa muku abin akwai ɗaura kai ƙwarai da gaske ga musulmi ya faɗi wannan maganan. Musulmi mai da'awan cewan yana Koyar da sunna, mai da'awan cewan shi malami ne, mai da'awan cewan yana kira zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aje yana faɗan irin wannan magana. Abubuwa akwai ban mamaki, akwai kuma abun tsoro, domin ana halakar da al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ana mai da su jahilai. Ka tara mutane a gabanka, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam mafi girman abin da ya zo da shi, ka kai hari dan ka soki wasu mutane dan sun yi riko da wannan abin, kai baka yadda da shi ba, bayan Annabi ne ya ce a yi, kai baka yadda da shi ba. To sai ya zamana kuma ana tara mutane, ana gaya musu, ana kabarbari, an yi rihani akan jahilcin mutane. Wannan akwai cin amana, akwai cin amanan addini. Ɗayan biyu, in ma ya zamanto jahilci ne tsururu, ba a san meye addini ba, kawai ana da'awa ne da cin abinci da addini. In ma kuma ya zamana in ba jahilci ba, an sani, to an ɓoye, an ɓoye gaskiya, an ha'inci mutane, an ha'inci al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Iza kunta la tadri fa tilka musibatun, wa in kunta tadri fal musibatu azam. Idan baka sani ba ne, to musiba ce. Baka sani ba ka zama malami, ka hau kan mimbari kana faɗan abubuwan da za su akasci maganganun manzon Allah, ƙaryata Annabi, baka sani ba. In kuma ka sani, to fal musibatu azamu, nan ne ma musibar take, musibar tafi girma, musibar tafi girma. Da haka sai yasa wai za a yi na wannan Abdul Jabbar ba, yake cewa shi daga yau ya fita daga ahlus sunna. To mu ahlus sunna ta mu ce, ba ma fita, amma a ji da kyau, a ji da kyau. In ka zo ka ce min ni ahlus sunna ne, zan tambaye ka tambaya guda biyu. Na farko, zan maka abu biyu. Na farko, zan ce maka wace sunna kake nufi? Ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Wannan kan dama iyayen gidanmu ne ma suka zo da shi, har gori ma muke yi. Wanda yake da wasu iyaye wanda suke ake ganin su suka ɗabbaka sunnar Annabi ake kiransu ahlus sunna, wanda yake da irin namu malamai ya kawo mana. In ka zo, zan ce maka daga ciki zan iya kawo maka malaman mu jibga. Zan ce maka ahlus sunna a ɓangaren hadisi suwa kake so in kawo maka? Duk manyan malaman hadisi, kusan jumhurinsu na duniya, mafi aksarinsu, mafi yawansu, 90 cikin 100, zaka ga da ash'ariyawa ne malaman hadisi. A fiƙihu zan kawo maka, a kowane ɓangare, a tafsiri zan kawo maka, a hadisi zan kawo maka. Ba abin da za ka ɗauka wani fanni daga cikin fannonin musulunci face sai na waro maka jagororinmu, malamanmu, su ne ahlus sunna wannan ɓangaren. To in irin wannan sunna ce ta Annabi, na mu ahlus sunna ne. Amma sunna irin ta Wahabiyya, la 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 la, mu wannan sunna tasu mun barranta da su. Mu ba ahlus sunna ba ne da mafhumin Wahabiyya, da irin fahimtar da Wahabiyawa suka yi wa sunnar manzo Allah, so suka yi wa sunna, to mu ba ahlus sunna ba ne a wannan manzurin. A fahimci wannan da kyau. Sai yasa in ka zo guri society, zan tambaye ka, in ka ce kai wani kai ahlus sunna ne, zan ce maka a wani manzuri? A manzurin Wahabiyawa ni ba ahlus sunna ba ne, a manzurin su, a irin tunanin tsarin Wahabiyanci ni ba ahlus sunna irin sunnan su ba ne. Amma a manzurin ahlus sunna na malaman musulunci, manzurin Ibnu Hajarin al-Asqalani, al-Imam Nawawi, irin su wannan al-Imam Sarakhsi, irin waɗannan, in ka haɗo min irin waɗannan malaman ahlus sunna, to wannan na'am, ni ahlus sunna ne a wannan ɓangaren. Amma a manzurin sunnar Wahabiyanci, wallahi tallahi mun barranta, na'uzu billahi min sunnatil wahabiyya, mun barranta daga sunnar Wahabiyanci. Nanu min haba, wato bura, mun kuɓuta, mun wofantar da kanmu daga sunnar Wahabiyanci. Mu sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muke bi. Domin me? Gashi yau zan danna muku, kuma a nan ne za ku gane ahlus sunna na hakika. Gashi yanzu wahabiyan su kwantar da hankalinsu, ga abu za mu yi karatu ne, sunna sunna. Yanzu ne za mu tabbatar da waye masu bin Annabi, waye masu da'awan bin Annabi na ƙarya. Za mu danna muryar sai faɗa, sai mu karanto hadisai. In mun karanto hadisai, in ka ga dama ka bi, in ka ga dama kar ka bi, in ka ga dama ka aji, ka aji in ka ga dama. Amma dai za mu karanta maka hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. In an karanta maka hadisin, in ka ga dama ka yi ashar, in ka ga dama ka yi zagi, in ka ga dama, amma dai ga annabin za a karanta. Ɗayan biyu ne, ta nan ne za a gane da gaske Annabi kake bi ko son zuciyarka kake bi, munafiki ne kai ko kuma a'a mai da'awan addini ne. Gashi nan yanzu nan insha Allah tabaraka wa ta'ala, gashi za mu danna, in an ji me ya faɗa sai mu biyo. Mu ba za mu ba da ansa ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi zai ba da ansa. Za ku ji mai manzo Allah zai ci. A nan ne za mu gane sunnar gaskiya. Gata, a saurare shi a ji.
Illallah, la ilaha illallah, la ilaha.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. To ƙarshe sai aka fara gajiya, sai aka ce to a ɗan rinka haɗawa da 'yan waƙa waƙa saboda a samu sauƙi da nishaɗi. To sai aka canja, sai kuma la ilaha illallah Allah, la ilaha illallah Allah. Ba fa aya aka samu ko hadisi ba. Shi yasa daga cikin matsalar bidi'a shine tana canjawa, domin daga ƙwaƙwalwa take, ƙwaƙwalwa kuma tana canjawa. Ko ku lura da wannan ba? Da miyar yakuwa ke burge ka, daga baya sai ƙwaƙwalwa ta canja ka ce ka fi son miyar kuka. Ita matsalar ƙwaƙwalwa ke canjawa take. Shi yasa bid'a 1960 a 1970 sai ta canja. In an zo 1980 sai a zo da sabon model. To balle 2000.
To ‘yan uwa, kafin ya ci gaba, da Allah ku lura a nan, ya ce in an zo ana la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha, ya ce daga baya kuma an ɗan ji gajiya, in an ɗan ji gajiya sai a ɗan sa waƙe-waƙe haka a ciki, sai a dinga la ilaha illallah Allah, la ilaha illallah Allah. Ma'ana sai ya ce kun ga ita bidi'a, me ma'anan bidi'a a gurinsa? La ilaha illallah. Ta bayyana ko bata bayyana ba? To kai ba wahabiye dabba wawa da ka ba su hankalinka, ka zaman toki dahumi kana bin su da sunan suna sada ka da sunna, da sai ku tambaye shi a gurin, idan wannan ya zama shine bidi'a, la ilaha illallah ta zama bidi'a, to ina sunnar? Tunda dai bai da wani abu a makwafin la ilaha illallah, in ba addinin gidansu zai ɗauko ya kawo mutane ba, wannan addinin manzo Allah ne. Da ya kamata ku tambaye shi a gurin, da la ilaha illallah kace wannan shine bid'a, har da cewa bid'a tana caccanzawa, inda kana son miyan yakuwa wata rana sai ka ji matsalan wai daga ƙwaƙwalwa yake. La ilaha illallah ta zama bid'a da bakinka, gashi kun ji fa da bakinsa ya ja, ya ce muna zuwa muna zikiri muna la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sai ya ce daga baya kuma sai aka canza, sai aka zana la ilaha illallah Allah, la ilaha illallah. Sai ya ce matsalar bidi'a tana caccanzawa. Me bidi'a a gurin su? La ilaha illallah. Me bidi'a a gurin su? La ilaha illallah. Gashi dai, gashi da bakinsa Allah ya matse shi da bakinsa gashi. To kai yanzu kana da hankali, ka san kana da tunani, in dai kai ba ma iyayenka zina suka yi suka haife ka ba, la ilaha illallah ka zo suna ɗora ka suna ce maka ita ce bid'a, kuma ka ɗauki tunaninka ka ba su, in ba kai wawa ba ne baka da rabon duniya da lahira. La ilaha illallah ta zama bid'a, gashi dai da bakinsa gashi. Bari mu ƙara danna yan uwa ku ji. Gata, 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 alhamdulillah, gata, bari a ƙara danna aji, gata.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. To ƙarshe sai aka fara gajiya, sai aka ce to a ɗan rinka haɗawa da 'yan waƙa waƙa saboda a samu sauƙi da nishaɗi. To sai aka canja, sai kuma la ilaha illallah Allah, la ilaha illallah Allah. Ba fa aya aka samu ko hadisi ba. Shi yasa daga cikin matsalar bidi'a shine tana canjawa, domin daga ƙwaƙwalwa take, ƙwaƙwalwa kuma tana canjawa. Ko ku lura da wannan ba? Da miyar yakuwa ke burge ka, daga baya sai ƙwaƙwalwa ta canja ka ce ka fi son miyar kuka. Ita matsalar ƙwaƙwalwa ke canjawa take. Shi yasa bid'a na
Kai ka san wahabiyanci kawai addinin iskanci ne, addinin Buda ma ya fi wahabiyanci tabbata. Ni na rasa wannan tunani, al'ummar manzo Allah, ina waɗannan mutanen suka ji hankalinku? La ilaha illallah ta zama bid'a. Kuma wai da kamar wai matsalar daga ƙwaƙwalwa ne, in kana son miyar taushe sai ka zo kana son miyan kuka. To ina laifi yau? Ai kamar Qur'ani ne, in inda wanda aka fara zagi a wannan ɓangaren Kabiru, sai ka fara zagin masu cewa wannan yana jin karatun Sudais, wannan yau kuma yana jin karatun Shurem, wannan yau yana son karatun Kusari. Wani zaka ji ya ce Kusari ne yafi mai daɗi, Wani zaka ji ya ce Sudais ne fi mai daɗi, wani zaka ji ya ce Shirem ne fi mai daɗi, wani zaka ji ya ce kaza ne fi mai daɗi. Ga su masu karatu mabambanta, amma dukkan su Qur'ani suke karantawa. To la ilaha illallah idan na zo ina furta ta, ina la ilaha illallah, la ilaha illallah, wani ya zo yana la ilaha illallah, la ilaha illallah, wani ya zo yana la ilaha illallah Allah, la ilaha illallah Allah. Wannan canjin shi yake gwada bidiya ne? Ba bidiya ba ne. Kamar yadda ka samu masu karatu ruwayoyi mabambanta, haka ita ma la ilaha illallah dan ka rera ta, la ilaha illallah ta zama bidiya gun wahabiya. Aw kufurun billahi an qala abdun mukhlisan la ilaha illallah aw nistaghfara al ilaha yurji minhu ghufrana ma janatu yadahu in yakun zaya ayyuhan nasu kufran falzamul kufra tamadu qubahu. Ya zama kafirci mutum ya ce la ilaha illallah. Bari ku ji kalman kafircin yanzu zai faɗa. In ya faɗa, to a nan ne mu kuma za mu gwada muku suwaye hakikanin ahli sunna, za mu rikito mai hadisai, zai sha mamaki. Eh, zai sha mamaki. Bari ya ƙarasa ku ji. Kun ji dai anan ya kun ga yanda ya faɗa ko? To bari ku ƙarasa jin sa.
1960, a 1970 sai ta canja. In an zo 1980 sai a zo da sabon model. To balle 2000. To sai in Izala suka fara wa'azi suka ce fa ba haka ake zikiri ba.
Yawwa, kun ji ba? Yan izala sai suka fara wa'azi, sai suka ce ba haka ake zikiri ba. Ma'ana kun ga izala ta zo da meye? Ta zo ta yaƙi la ilaha illallah. Wa shahida shahidun min aliha. Kun ji ba? Izala ta zo me? Tunda ta samu yan ɗariƙa muna la ilaha illallah, sai suka zo suka ce ba haka ake zikiri ba. Ma'ana me izala ta zo yi, in ji Kabiru? Ta zo ta yaƙi la ilaha illallah. Shine ma'anan maganansa. Ko ku ki ko ki zuwa ga yake nufi. Bari a sa shi ma daga, bari ku ji daga ƙarshe zai faɗi cewa wanda yake la ilaha illallah kafiri ne. Wallahi za ku ji, za ku ji yanzu, bari ku ji, za ku ji, za ku ji. Zai kafirta mu ƙwarai da gaske.
Sai kuma bala'i bala'i, la ilaha illallah, na faɗa a yanka ni, na faɗa a yanka la. Muka ce ba za ne mu daina wa'azi ba. Muka ne ci gaba da wa'azi.
Wai kun ji sun faɗa da suka zo suka yi mu bar la ilaha illallah. Sun yi, sun yi mu daina la ilaha illallah, sun yi, sun yi mu daina, sai muka ki mu daina la ilaha illallah. Har muka zo muna faɗa la ilaha illallah, na faɗa a yanka ni. Sai suka ce ba za dai mu daina wa'azi ba sai mun yi ta gaya muku ku bar la ilaha illallah, sai kun bar la ilaha illallah. Mu kuma muka ce ko za su yanka mu ba za mu bar la ilaha illallah ba. Wannan fa daga bakin izala ne, ba daga bakin mu ba, daga bakin izala. Gashi, gashi, kun dai ji ko? To ku ci gaba da ji, bari ku ji.
Wannan dai da biɗa ake, ba irin na sunna ba. To daga nan abin sai ya ƙara canjawa.
To kun ji, ya ce wannan biɗa ne ba irin na sunna ba. To da abu ɗaya kawai zai yi muku a gurin, duk ɗan izalan da ya zo ya ce wannan la ilaha illallah na biɗa ake yi ba na sunna ba ne, mu ce ba mu na sunnan mu gaya ake yi. Ka ba mu na sunnan, ba tashin hankali ba. In ma daga nan a cikin masu comment akwai wanda zai taimake mu, akwai wanda zai taimake mu ya gaya mana cewa la ilaha illallah nan da kuke yi na biɗa ne, za Allah ya haƙuri, ba zagi za ka yi ba, kar ka jawo shi, kar ranka ya ɓaci, ba matsalan faɗa ba ce. Rubuta mana a comment ga la ilaha illallah na sunna tamu, mun ji ta bidiya haka kace ko ta bidiya, to rubuta mana irin ta sunnan kai in kana da shi, rubuta. Shi ma da ya zo a gurin haka ya tsallake bai ba su ba, ma'ana sai dai a fincike mutane daga jikin la ilaha illallah. Gashi kun ji ya faɗa ai, to mu ci gaba da jinsa.
Sai koma Allahu la ilaha illallah, Allahu la ilaha illallah, mu zikirin mu muke mu ji daɗi, duk wani mai gemi ya jawo shi mu.
Ka gani ko? Yawwa, sai ya faɗa ya ce gashi daga batun abin da ake, ya ce mun zo muna Allahu la ilaha illallah, mu zikirin mu muke mu ji daɗi, duk wani mai gemu ya jawo shi. To ina ruwan mu da tsinannen gemun ka? Wannan gemun inda da abin da zai burge ni ba in je in sayo binsiraye in tara su su yi ta taje wannan gemun ba. Duk da yana da kyau in haska wa mutane wani abu, bakin gemu muke ba, ni ma yanzu kaga akwai shi a fiska na, da bana so da sai in abin nan. Amma gemu irin wanda annabi ya tsinewa a cikin hadisi shine ba ma so, ma'ana gemun wahabiyya shine ba ma so, tsinannen gemu. Da haka haka muke wallahi, da gaske ne, mu zikirin mu muke mu ji daɗi, duk wani mai gemu ya ji haushi. Eh, in ka ga dama ka ji haushi, in ka ga dama ka mutu, in ka ga dama ka rayu, ba za mu bar la ilaha illallah ba.
Da ita ka ganmu muna daɗa faɗa, muna daɗa maimaitawa: la ilaha illallah alaiha nahaya wa alaiha namutu wa alaiha nub'asu insha Allah. La ilaha illallah, da ita za mu rayu, da ita za mu mutu, da ita za a tashe mu a ranar kiyama insha Allah. Za mu tashi mun fito daga kabarinmu, kai ka fito, mu ga in mun je kai ka fito da dangalallen wando a kabari, inda wando fa kenan, inda a tashi da wando misali, kai kuma ka fito da dogon gemu, mu kuma mu fito muna la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ka fito da dogon gemu, mun fito da la ilaha illallah, mu ga waye zai tafi aljanna, waye zai tafi wuta. Mu ga wa zai tafi aljanna, wa zai tafi wuta. In ka isa, ga maganan kenan da muke mu babu kullum muna faɗa malamanmu suna da kaza, suna da gemu, suna da kaza, amma dai ba tsinannen gemu wanda a ƙasan gemun an kunshe kin la ilaha illallah, ana faɗa da la ilaha illallah, wannan ciyawa ma ta fi shi amfani. Duk gemun da yake faɗa da la ilaha illallah, ciyawa ma ta fi shi amfani. Wannan muna faɗa yawwa. Da haka da gaske ne mu zikirin mu muke mu ji daɗi, duk wani mai gemu ya jawo shi gaskiya ne. Eh, Allah ya tsine wa gemun da yake faɗa da la ilaha illallah. Duk gemun da yake faɗa da la ilaha illallah, Allah ya tsine masa, ciyawan masara ta fi shi. Ba haushi zaka ji ba, kai bindiga, kai bindiga.
To yanzu wannan dan Allah yake yi? Ba ku an samu ba. Dan me yake yi? Dan me gemu ya ji haushi? To me gemu ya ji haushi, amma kai kuma ka zama dan wuta, riban nawa ka samu?
Ka ji ba, kun ji ba? Dan Allah yake yi. To ai kai ka mance ne a fa farkon maganan ka Kabiru cewa kai mege kun zo kuna cewa a bar la ilaha illallah. Ashe da ba ku zo kun ce a bari ba, da me yi zai jawo shi ya ce me gemu ya ce na bar la ilaha illallah? Ai da ba zai ce a bari ba. Wannan shine maganar da ake yi. Sannan kuma ya ce mai gemu ya jawo shi, amma kai kuma ka zama dan wuta, bari guji.
Dan me gemu ya ji haushi? To me gemu ya ji haushi, amma kai kuma ka zama dan wuta, riban nawa ka samu?
To wannan ne take muku ciwo, kuma ba za mu bar faɗa ba wallahi. Tsinannen gemu, mun faɗa tsinannen gemu. Wallahi ita ce take muku, take sa ku kule, ku kule. Mun faɗa tsinannen gemun da ba la ilaha illallah a ciki, ciyawa ta fi shi. Shi ni na taɓa gemu, ka ce ni na taɓa gemu, ka ce kaza, ka yi fushi, ka yi kaza, kai kuma ka taɓa la ilaha illallah. Tsakani da Allah, da wanda ya taɓa la ilaha illallah da wanda ya taɓa gemu, waye yafi? In fajircin ne, waye yafi? Tsakani da Allah, ni in taɓa gemu, kuma gemun na faɗa gemun mai faɗa da la ilaha illallah, amma gemu wanda baya faɗa da la ilaha illallah, gemu na sunnar Manzon Allah, wannan ba ma faɗa da shi wallahi. Wallahi ba mu faɗa da shi. Mu da gemun wahabiya muke faɗa. Da gemun wahabiya muke faɗa. A gane, da gemun wahabiya muke faɗa. Malam Kabiru, da gemun wahabiya muke faɗa, ba da in mun zo muna la ilaha illallah. Ashe to ya ba zan tsine wa gemu ba, mai gemu ya zo yana cewa in bar la ilaha illallah. Ashe wannan ya zama tsinannen gemu, ya zama tsinannen gemu. Da haka maganar da ka faɗa, waƙar da ka ja, gaskiya ne. Mu zikirin mu muke mu ji daɗi, duk wani mai gemu ya jawo shi. Ba gemu ban ka ga dama ka gemun ka kai ta mai kitso kamar yadda Yahudawa suke wa gemu kitso. Mu gani, mu gani. Dan haka magana ce guda ɗaya. Shi dai kun ga shi ya jawo har rawa yake yana ɗaga kafaɗu. Kar ka ji haushi. To yanzu bari mu tafi zuwa alfaisalul fariq bainal haqqi wa zandaqati wa bainas sunnati wal bid'ati. Bari mu kawo alfaisalul fariq, abin da zai bambance mu da mu da ku. Gashi yanzu za mu karanta. Ina kai ba wahabiya kake, wanda na sai yanzu duk kun yi tsuru tsuru, gashi nan kuna ta kallo. To ka ji, yawwa, ka ji ga alfaisalul fariq, ga annabi. In sunna kake ka rubuta Allahu akbar, na dawo sunna, na bar wahabiyanci. In sunna kake ka rubuta, in kuma ba sunna kake yi ba to kar ka jan halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa ni. Karka jawo shi na zan faɗa abin da manzo Allah ya faɗa ni a gurguje, ba wani ɓata lokaci. Gashi ga hadisai, ga hadisai. Ba in dai sunna kake yi, in dai sunna ne, sai dai kuma wani abu kake ba sunna ba, wahabiyancin ka kake bi, to shikenan. Allah ya ƙara lafiya da dan albarka annabi wahabi, Allah ya ba ku lafiya. Ga hadisi na farko, hadisin da al-Imamu Hakim ya fitar da shi kuma ya ce hadisin nan sahihul isnadi ne. Al-Imamu Tirmizi shi ma ya rawaito, ya ce hadisun hasanun.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Sayyidina Jabir, an Jabirin radiyallahu anhu, daga Sayyidina Jabir Allah ya kara masa yarda, yace sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, naji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya kulu, yana cewa, Allahu akbar. Annabi zai yi hukunci, zai raba tsakanin mu da Wahabiyawa yau. Ga annabi ya rage maka ka yadda ko kar ka yadda. Afdalu zikiri wa afdal, manzo Allah ya ce afdalu zikiri, mafi girman zikiri wanda babu irinsa, la ilaha illallah, shine faɗin la ilaha illallah. Mun faɗa kun ce yan bidiya, kun ce faɗan la ilaha illallah yan bidiya ne, kawo mana na sunna. Mu gashi sunna. Kun ji hadisi na ɗaya, manzo Allah ya ci gaba da cewa wa afdalu du'a'i alhamdulillah, mafi girman du'a'i shine alhamdulillah. Hadisi na ɗaya. Hadisi na biyu, hadisin Sayyiduna Abu Sa'idin al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa anna bihi amin, wanda al-Imam Hakim da al-Imam Ibn Hibban suka rawaito mana. Yace manzo Allah ya faɗa musu a hadisi, Allah a hadisul qudsi, Allah ya gaya wa Annabi Musa, qala Musa, Annabi Musa ya ce ya rabbi ya Ubangiji, ya rabbi ya Ubangiji, in ji Annabi Musa ya ce ya rabbi ya Ubangiji, allimni, Allah ka sanar da ni shay'an, wani abu, azkuruka wa ad'uka bihi, wanda zan yi zikiri in ambace ka da shi, zan roƙe ka da shi. Ƙala, sai Allah ya ce ya Musa, ya Musa, qul la ilaha illallah, je kai ta cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha, ya ce ka je kai ta faɗan la ilaha illallah. Ƙala, Annabi Musa sai ya ce kullu ibadika yaquluna haza, Allah duk bayinka suna faɗan haka. Ƙala, sai Allah ya ce ya Musa, ya Musa, law anna samawati sab'a wa amiruhunna ghairi wal aradina sab'a fi kaffatin, da a ce sammai bakwai gaba ɗayansu, da a ce za a samu wanda ya yi su ba ni ba, da ƙasai bakwai gaba ɗayansu a haɗe su, sammai bakwai ƙasai bakwai a haɗa su fi kaffatin, a ɗora su a gefe ɗaya tafi ɗaya, wa la ilaha illallah fi kaffa, a samu la ilaha illallah a ɗora ta a gefe ɗaya, malat bihinna, da la ilaha illallah ta rinjayi sammai bakwai da ƙasai bakwai. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la ilaha illallah za mu yi ta faɗanta.
Sheikh Abul Fatai Sani Attijani kenan yayin da ya mayar da raddi zuwa ga Kabiru Gombe akan bid'antar da masu yin zikiri na la ilaha illallahu da Sheikh Kabiru Gombe, da cewa wannan abin da suke yi bid'a ne, ba daidai ba ne. An ji yacca Sheikh Abul Fatai Sani Attijani ya ba wa Kabiru Gombe amsa a cikin Alƙur'ani da hadisi da kuma maganganu na magabata. Idan ba a manta ba, a baya Malam Lawan Triumph Izala Kano shi ma ya kwatankwacin irin wannan maganar, wanda ya fito ya ce zikirin da ake yi na la ilaha illallah da ake yi miliyan kaza, wannan bid'a ne, aikin banza ne, ba daidai ba ne ba, waye ya sa mutum? Inda Sheikh Abul Fatai Sani Attijani da sauran malamai suka fito suka maimai da raddi, suka karanta mai Alƙur'ani da hadisi, wanda ya tabbatar da cewa shi ne yake kan kuskure, amma wa'anda suke irin wannan zikiri ba a kan kuskure suke ba. Abu zikiri ne wanda yake da asali, Allah ya yarda da shi, lalle a yi zikirin Allah da ta kowane adadi da mutum yake so ya yi. Allah ba a sa mutum ba ƙaidi ba. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha tamu ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai don wayarwa da al'umma kai akan addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.